النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، jama'a masu sauraro, masu kallonmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na Zauren Wisal. Zauren Wisal zaure ne na musamman da yake gayyato al'umma nau'i daban-daban, masana akan abin da zai amfana da al'ummar musulmi. Da haka a yau muna tare da Ustaz Musa Abdullahi Boto. Akarmakallahu, barka da zuwa wannan fili. To alhamdulillahi, a malam, ba tare da bata lokaci ba, ga ka a wannan zaure a katafaren wannan gidan talabijin na Wisal ta harshen Hausa, inda yake yada ainihin shirye-shiryen shi duniya ga baki ɗaya, musamman ga masu jin harshen Hausa, don isar da saƙon Allah. A akar makallahu, Allah ya sa kai ne sakataren da'awa na Yola Area Council a Najeriya, jihar Adamawa, a ƙarƙashin ƙungiyar matasan samarin musulmi, Muslim Student Society, Yola Area Council. A za mu so malam, tunda ku ne kuke ainihin wato mu'amala ta da'awa da matasa cikin makarantun sakandare da na jami'o'i, waɗanne matsaloli kuke ainihin wato fuskanta ko kuka hango wanda yake suna addaban 'ya'yan musulmi a wannan hali da muke ciki?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da ka tambaye ni wasu matsaloli muke fama da shi ko muke gani, wacce kusan sara ne kan gaba. Domin masail da yake tattare da yara a makarantu yana da yawan gaske, wanda ka iya raba shi sakamakon tarbiyyan da gidajen da yaran suka tashi, da irin nauyin ilimin da suke da shi a Arabiya, da irin nauyin ilimi da suke da shi a boko, da irin environment da suke ciki. To wannan yakan haifar da irin waɗannan matsaloli. Misali, yanzu zaka je makarantu irin su Bauchi, zaka samu yaran 'yan makarantar ne ma zaka samu kowa da jumper, saboda menene? Irin wuri da suka taso da garinsu. Yauwa, to amma ka je ka samu wani wuri da ake tare da musulmi ne waɗanda ba musulmi suka haɗu a wuraren aka taso, to sai ka samu yaran ɗin suna iya amsa ɗabi'ur irin wannan lokaci da irin yanayin da su suke ciki. To wannan ba shine matsala babba da muke fuskanta da shi ba. Matsala na farko shine tun daga secondary school yara suna fama, yaran ka iya raba su biyu: akwai waɗanda suke kishin addini. To su masu kishin addinin nan sai ba su yi karatu ba, to suna da wata matsala ta zafin kai
To fa.
wanda da za ka zo ka karantar da wani abu ka tafi, to za su iya hawa kai kuma su haifar da wata matsala daban. To wannan matsalan suna nan gefe daban. To sannan akwai matsala na irin yara da suke makarantu su kuma waɗanda asalin gidansu babu tarbiyya na addini ba, abu mai kama da shi, to sukan tattaro waɗannan guba su zo ma abokansu da shi cikin makaranta. To sai ka ga a group ɗinsu sai ga an samu irin waɗannan. A Ramat College an taɓa yin wani yayi da ake kiran wani abu mancan. Su waɗannan Mancan.
Ake kiran shi mene?
Wato wani ƙauyanci ne ka zauna aji ana karantarwa.
Kuma?
Eh, to sai wasu su ɗan ɗebe kansu sai su je waje a lokacin da ake karantarwa, saboda dai an ɗai ɗan cika dai 'yan iska haka. Kamar wani ƙauyanci ne ka zo ana aji, kai ma kullum kana zuwa aji.
To, subhanallah.
To saboda haka akwai waɗannan masail da MS da aka yi ta fama da shi akan wannan. Sannan sai kuma musamman makarantu tertiary institutions, makarantun da aka yi manya.
To lokacin da yarinya ta je wannan makaranta aji ko yaro ya je a lokacin shekaran farko, to yana gani kamar akwai wani wayewa da ya samu ya wuce wata mataki ta rayuwa. To saboda haka wasu daga nan za su fara bin 'yan mata, sai ga karatun ƙarshe an kore shi a makaranta.
Subhanallah.
To a nan akwai matsala ta farko, suturu da mutum zai ta ƙoƙari ya canja, wanda shi yana gani ba ilimin ne wayewa ba. A'a, wannan suturun da zai koyi da wasu turawa da yake kallo a waje.
Haka dai.
To yana ga wannan shine fa wayo. Za ga lokaci ana yayin R. Kelly.
Alwane?
R. Kelly. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gemu, an yi umarar barin gemu, yaro ya ki. To sai ga ya dan bar gemu shi ma irin na R. Kelly.
Wani ne can ko me?
Wani mawaki ne da aka taba yayi a da. To sai ga ya bar gemu. Akwai wani mawaki da aka yayi wanda bai daɗe ba, shi yakan sa irin wannan rawanin da ake yafawa. To sai ga dan wiwi da gaye ya yafa rawani, saboda an samu wani shaidani a duniya, shi ma ya yi wannan sura
ɗin. Rawan daga suna ta dama an koyi da wani ne can?
Wani ne can mawaki Ya yi wannan.
La haula wala.
To sai ka ga taku da taku suna bin ɗabi'un waɗancan mutane, waɗanda su kuma daga Yahuda da Nasara suke ɗan kamar dai hadisin da ta tabu na sunan man kana qablakum shibran bi shibran zira'an bi zira'a, ko za ku riƙa bin sunan da suka gabace ku taku taku, tsani tsani.
Haka dai.
Da za ku shiga ramin damo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sai kun shiga tare da su. Sahabbai suke cewa su wane ne? Yahudu da Nasara ne. Sai annabi ke cewa waye in ba su ba? To ka gani wannan ɗabi'u muke fama da shi ka shiga makarantu su kuma. To banda waɗannan masu ɗabi'un sutura, to za ka samu wasu kuma suna son su yi addinin, amma kuma imanin bai yi ƙarfi ba, ilimin. Za ga mace tana ɗan sa himar, amma da za ka sato cikin dare ka zo bayan ka karewa sai ka same ta. Na taɓa shiga spy da dare, na samu ta da himarinta ta ɗan rataye wani saurayi suna makale.
Wato da Yake malam wani bai san ko spy ko rama ba, kace wata makaranta.
Eh, wata makaranta, eh, wata makaranta, wato a Yola. Bayan mukan je makarantun wani lokaci da dare ka sato ka zo ka duba ya yaran suke, ya abubuwan su yake tafiya, ka zo ka ga yanayin dare da yanayin, tunda kai da'awa kake yi, to dole ne ka samu kansu ta ya suke, wani hanyoyi suke bi, saboda ka samu uslubin da za ka tinkare su da shi. To saboda haka akwai wannan matsala ta sutura wanda suke gani ba karatun ne wayewa ba, su samu dai sutura irin na waɗancan mutane shine wayo. To waɗannan suna da wannan ƙwaƙwalwa. Sannan akwai mutane na biyu waɗanda su kuma hatta motsi na gabansu suna ƙoƙari mutum ya yi haka in ana yayin miƙa yatsa biyu, in ana yayin kai haka da hannu ko ka sa hannu haka, to sai ga hatta motsi na jiki mutum na ƙoƙarin motsin shi ya dawo irin na wasu mutane. Sannan akwai salo ta tafiya.
Tafiyar ma.
Eh, wanda za ka samu har yayin tafiyan ya wuce ya bar mutum da shi. Wani zai da ustas ɗin, amma wancan tafiya ɗin da ya ɗauka tun daga makaranta bai iya canja ta ba, ya riga da ustas, ta riga ta da ɗabi'a jibillatan. Ba jibillatan ba zan ce, tunda ba Allah ne ya, amma shi dai ya ɗaura kanshi a jiki, ya mai da shi ɗabi'a tasa.
To yanzu akar makallahu, Dangane da wannan, na san akwai wasu matsalolin da dama, tunda a wannan bayanin naka ma ya nuna mana lalle yadda kuke gwagwarmaya cuɗanya ku da ainihin ɗalibai.
To.
Har ila yau kuma ta ɓangaren shaye-shaye da wasu abubuwa kuma da abin da shafi sun rawaice-rawaice da kaɗe-kaɗe, duk irin waɗannan abubuwan su kuma ya kuke ainihin fuskantar su, kuke ainihin ƙalubalantar ɗalibai a makarantun sakandare da ainihin jami'o'in mutum da ku MSS ɗin nan ƙungiya ce wanda yake kamar al'ummar musulmi sun danka muku amanar karantar da ainihin yara da sasa kan hanya, ko kuma kun ɗauki jibillar yin wannan aikin. Na'am.
Wato uslubin da muke bi kenan, hanyoyi wurin tinkaran waɗannan matsaloli. To abu na farko, matsalolin masu rawa da sauransu, wasu matsaloli ne wanda su akwai waɗanda za ka ci nasara a kansu, akwai waɗanda kuma duk hanyar da ka bi ba za ka ci nasara a kansu ba. Kamar mu je mu shiga ga shi waɗannan matsala ɗin da uslubin da muke bi. Lallai akwai waɗannan masail na rawa. To amma da muka zo muka zauna muka yi nazari, sai muka ga duk abin da ya jawo wannan da abin da ke kewaye da shi shine sun gagara gane cewa wayo yana cikin musulunci. Sun ɗauka Waɗancan mutanen su suka waye a duniya. To shi yasa kaga kowa a rayuwar shi ƙoƙari yake yi koyi da wayayye da wanda ya ci gaba.
Haka dai. Sosai.
To sai suka gagara gane, domin ya dubi malami a zaure sai ya ga rigan shi da squeezing. Sai dai yanzu da aka fara samun almajirai da suke dan fita da sauransu da suka kare, suna da dan ba talauci a jikinsu, sukan dan samu aiki, ya kare digirin shi, ya kare komai, zai fito tsaf tsaf da sauransu. To kaga shine zai dan ja hankali, amma yanayin da suke gani wannan sai suna ga to waɗancan su ɗin ne wayayyu. Nun har ban mantawa, ko wani arne anguwanmu, ko wani malami na zaure haka, to sai yana dan fita gudu ya motsa jiki ya komai. To sai aka ba shi labari, aka ce akwai wani dan gudu ya fita da wannan malami din suka je hawa, sai da ya gajiyar da dan gudun ya dawo. Da ana gaya mishi yana cewa, "Malam wane mai kawa'idi wannan."
To fa.
Eh, har shi za a je gudu da to tabbas su sun ɗauki malaman outdated. Saboda haka to yadda arna suka ɗauka haka ma 'ya'yanmu suka ɗauka. Saboda haka sai ya kawo ga cewa yaro an ka sa masa Muhammadu, sai ce shi shine Tupac.
Kowa ne?
Tupac.
To.
Domin me yasa? Bai da tarihin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare ya san akwai wani jarunta, watakila akwai abun da ya gani a wurin Tupac din. Wani ya dubi wani dan wrestling ya ce shi ne wane, saboda yana ganin wani jarunta. To bai da tarihin sahabi wanda ya san yake da wannan jarunta, bare ya ce ni ne Barra'u bin Malik.
Wato cikin bayanin naka mafa yanzu kana so malam ƙara bura mana iyaye suna da gudunmawa wajen ɓalɓalcewan 'ya'yan tun daga gida, ba su dasa musu ma abin da ya kamata ba.
A dama ai mutum uku ne suke tarbiyyar yaro: gwamnati, iyaye da malamai. To kaga na gwamnati babu. Kaga iyaye in ya suɓuce aka bar malami da shi, wahala zai yi ta yi.
Haka dai.
To kaga maimakon malamai waɗanda suka tura makaranta, kuma ita waɗannan ƙungiyoyi na addinai, MSS ta kaɗai ne aka bata daman ta shiga cikin makaranta, sai da ƙungiya ɗaya ta Kiristoci. Duk wanda zai shiga matsayin musulmi sai ta ƙarƙashinta. To saboda haka dole ne ya zama su ne suke madadin malaman gari a wurin su yara ɗin. To saboda haka idan gida ba a tsaya ba, to matsalar ba za ta warware ba. To saboda haka a ƙarshe da muka yi nazari dai muka gani cewa duk waɗannan abubuwan da yake faruwa, rashin sun ɗauka musulunci ba wayo a ciki ne. To ƙarshen usulubin da muka ɗauka na da'awa ɗin shine nuna cewa akwai wayo a cikin musulunci, akwai wayewa a cikin musulunci, manya na duniya da suka waye suna dawowa musulunci. Sannan menene ma gudunmawa da su musulmi suka bayar a ci gaba na duniya ɗin? To shikenan, daga nan sai ga idan aka je da'awan ɗin, maimakon yanzu da akan tsara syllabus a yi ta magana akan kaza da kaza da kaza, to idan aka je aka samu kamar symposium inda za ta yaran makarantar duka ko da wani abu, idan aka je, to abin da za a ba da hankali a kai shine nuna musu ma kai shi baturen ma yaushe waye. Sai a ce ai an yi Saudi Medical Conference wanda akwai Professor Keith Moore a Toronto University yake a Canada. A duniya in biology yana buga kirjinsa yadda ɗaya yake zama a ciki da matakan da yake bi. Yana buga ƙirjin, ya baka assignment kai reference da wani, yakan ga wasa kake a duniya, shi yana buga kirjinsa a duniya. To amma lokacin da ya Saudi Medical Conference yake jin akan karanta a cikin Suratul Mu'min, na ji aya na 13 ne ko na 12, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin summa khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqa mudghah fa khalaqna al-mudghata 'idhama fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To da ya ji fasaran wannan aya sai yake cewa, "We are the student of this book."
Shi da kansa.
Eh, ya ce Ƙur'ani mu ɗalibanta ne.
A gode.
Ya ce domin kaga mataki na farko, wa qad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, modern scientists da baki ɗaya masana na kimiyya sun yadda cewa duk element da tabo yake dan adam yake ɗauke da shi, tabo yana ɗauke da shi.
Haka dai.
Kaga da yake shi halitta Annabi Adamu ne. Summa ja'alna nutfatan fi qararin makin, wannan mataki na nufa da ɗan adam ya zauna a ciki, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'udin ya kawo sharha, yayi bayani akan wannan, inna ahadakum la yujma'u khalaqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. A sharhan da Imamun Nawawi yayi wa Hadisin, sai yake cewa ma'ur rajulul mar'a, Kaga kenan ba wai ordinary sperm kawai ake nufi ba.
hadisin.
Lokacin da suka zo suka zauna wuri ɗaya, lokacin suke ɗaukan kalmar nutfa a fahimtar Imamu shi Nawawi. To kaga anan akwai wani ilimi da muke wasting, sai mu ce an je western education, amma muna wasting education. A lokaci guda hadisin na karantar da wani abu ne, a lokaci guda kuma kimiyya ne yake fita, ba mu damu da shi ba. To saboda haka wannan mataki na nutfa da ya zauna, ya zauna mataki na alaka, ya dawo jini, ya zauna mataki na mudgha. To shine Professor Kitmo yake cewa mu an karantar da mu stage 1, stage 2, stage 3, mataki na ɗaya, na biyu a lokacin da muka yi karatu. Ya ce amma Qur'ani nutfa logic ya bashi, alaka logic ya bashi. Ka gani matakan da ya riƙa bi har ka saunar izama lahama, shi ma ya sake bashi suna na musamman da tsari. Ya ce to yadda Ƙur'ani ya fasa abu ya dinga bashi, ya ce ya fi yanda aka karantar da mu. Shi yasa ɗalibansa suka taro ayatul kauniya, suka kakkawo masa. Da ya zo ya duba Ƙur'ani, sai ya ce na yadda da rabi, ban yadda da rabi ba, saboda rabin da na yadda da shi ma shekara 30 da ya wuce ban da iliminta. Wannan kuma science bai iso wurin ba, bare in tantance gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To kaga anan Qur'ani sai yana bin kimiyyan bashi. To anan su kwakwalensu da suke ganin cewa wancan shine ci gaba, sai mu dinga nuna musu ai Qur'anin ma yana bin science din ci gaba, bashin ci gaba, nan gaba in an ci gaba ana jira an gama da wanda ya wuce. Ka gani? To wannan kaga shekara 1400 ne da wani abu. To amma ko wannan kuma zamanin da muke cikin wasu abubuwa aka gama gaggano su. To irin waɗannan muke basu, sai ga yaro yana ji ashe littafinsa ɗin a wurin ne wayo yake, a wurin bature. Mu wasu irin misali irin su Professor Taga Taxon ne ko Taxon ne, shi ma dermatologist ne, fata ya karanta. Ya ji ana karanta innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama najidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. To da ya ji wannan, ya ji fasaran wannan, sai yake cewa yaushe aka sauke Qur'ani? Aka ce shekara 1400 da wani abu. Sai ce ya rantse shekara 300 a duniya ba wanda ya san wannan ilimin.
Shi da
Pain receptors ɗin da suke kan fata na jihazul asabi, wato nervous system. To waɗannan hanyoyin sadarwa ɗin da an ɗauka kai tsaye suke ɗaukan sanyi ko zafi zuwa ƙwaƙwalwa kai tsaye. Ashe akwai wasu ɗan na'urori, abubuwan da aka sa a wurin da su suke ɗauke da alhakin gano wannan, sannan sai su tura ta wannan jijiya, sannan a miƙa ma ƙwaƙwalwa sako. To waɗancan shi yace shekara 300 da ya wuce ba a gano a ƙarƙashin fata suke ba. Shi yasa wanda yanzu da likitan fata za ka ƙone, za a iya kawo wuta kusa da kai, in har ya zama baka ji, to ƙonewan yayi zurfi, ya waɗannan abubuwan sun ɗan samu matsala ɗin. To shine sai yake cewa Muhammadu da ya ce mala'ika Jibrilu ne zo gaya masa Alƙur'ani daga Allah, to in ba daga Allah bane mala'ika ya turo, aka turo mala'ika ya zo gaya Muhammadu, ba yadda za a yi Muhammadu ya san wannan ilimin.
Allahu akbar.
Sai yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To anan sai mu ji hankalin su, kaga an yi Ramadan, an yi tafsirai, an kare, amma yau ga aya ɗaya, duk ƙarshen ci gaban mutum a duniya ya ƙare, ya dawo professor a fanni, ya kulle ƙofa, to sai ya gano wayo yana addinin ku.
Wato a taƙaice in na fahimce ka, matakin da kuka ɗauka ke ɗan na yanzu na ainihin jawo hankalin 'ya'yan musulmi su gane cewa wayewa tana musulunci. Ashe abin da ya danganci ilimin na musulunci ne.
Na musulunci
Shi bature ya ainihin kwafa ne, ya ɗauka ya inganta, shi kenan sai nuna kamar abin nashi ne.
Wato wannan kalma taka ta ƙofa ta tuna min da wani balarabe da ya je defending project a Ingila ne nake ji. Sai ya ke kawo reference akan jihazu dauratu damawiyya, wato circulatory system.
Blood circulatory system.
Da ya zo
Wato hanyar gudanar jini cikin ɗan adam ko?
A taƙaice akan iya cewa cardiovascular system, wanda yake containing blood vessel da shi heart ɗin da kai shi zuciya, qalb ɗin, da kuma asalin wato jini ɗin da kanshi, dam ɗin da kanshi. To wannan tsari da ya zo, shi William Harvey da ya zo, maimakon duniya ta tabbatar rubutu na zaune William Harvey ne discovering wannan blood circulation, to sai dawo shi ya rubuta Ibnu Nafis. Aka ce a'a, wannan ai ba haka tarihi yake ba. To dai da bincike bincike ƙarshe, ka san bature yana da son bincike na ilimi, sai aka gano wasu kamar Dr. Umar Sani Fagge yana cewa bayan shekara 400 da rasuwan William, da rasuwan Ibnu Nafis, aka haifi Shi William Harvey. Amma shi Dr. Zakir Naik yana cewa bayan shekara 100. To dai akwai, kasan abu ne da tarihi. To yake bayan shekara, a taƙaice dai ko shekara 400 ne, tsakanin kusan shekara 100, wannan rubutun yana library, a riga an yi shi, an ajiye shi akan gano yadda jini yake yawo a jikin mutum. Sai aka tabbatar da cewa shi fa bature karantawa yi. To aka ce to amma tarihi ba za a iya canja shi ba.
Haka dai.
To kaga a nan cewa shi me yasa malamin musulmi ne zai gano, dole dawo malamin musulmi ne zai gano wannan. Saboda irin abun da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kunshe da shi, wasu abun imani za a yi da shi, wasu abun bincike lokacin bai kai kai ba, sai mu da imanin mu yake kaɗan, sai Allah ya taimake mu da kayan bincike wanda za mu cike ta imanin mu da ganin zahiri na wurin bincike. Kaga sahabbai kamar da Sayyidina Ali ridwanullahi alaihi yake cewa shi da za a nuna masa aljanna ya gani, a nuna masa wuta ya gani kararwa abun da zai karu. Kaga su sahabbai ai imanin su ya cika.
Haka dai.
Ubangiji mu kuma sai mana hikima, sai riƙa cika mana. Mu da imanin mu bai kai ya cika, sai aka ba mu na'urori, sai muna tabbatar da zahirin abubuwan da Alkur'ani yake magana akai a fili. To sai zamana shi bincike abin da ya sa dole da shi ya gano, ka ɗauki hadisai irin su inna fi jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu, ko lalle a jikin ɗan adam akwai ta tsoka, idan wannan tsokan ta yi kyau duk jikin ɗan adam ya yi kyau, in wannan tsokan ya ɓaci duk jikin ɗan adam ya ɓaci. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi ala wahiyal qalb, sai nuna zuciya. To wannan shawara kai ɗan musulmi in baka yi aiki da shi ba, to duk likitan duniyan nan in ya kai likita da ita yake aiki. Abin da muke nuna, ka ƙi jin maganar manzon Allah, to duk wanda ya kai ya kawo ya shaƙe ya sa necktie ya je ya kai a duniya, to da wannan magana ɗan adam na zuwa abin da zai fara duba, ya sa na'urar shi ya danna a ƙirjin mutum ya sa a zuciya, sai duba heartbeat, halbawa da zuciya yake yi kamar so 72, in ya gangara ƙasa da yawa zuwa 80 bai ɓaci ba. To sai ya duba kuma diastolic da systolic, wato yanda shi lokacin da zuciya harba, lokacin da yake ɗauka wurin harba, wanda lokacin da yake ɗauka wurin hutawa. Saboda me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in yayi kyau duk jiki yayi kyau, in ya ɓaci to tunda wannan shine sirrin, to sai likita ya yadda da magana Annabi alaihi salatu wasallam abin da zai fara. Wato kai yaro in ko baka yadda ba, duk wanda ya waye a duniya ya ci gaba ya kai ya kawo, to ga da magana Annabi alaihi salatu wasallam yake aiki. To sannan irin hadisan inna shaitana ya jirmi min adam majarad dam, shaitan yana yawo yadda jini yake yawo a jikin mutum. To kaga a zamanukan da suka wuce sahabbai za su yi imani da wannan. To amma sai yanzu bayan imani da wannan, sai Ubangiji saboda karanci sai gashi na an ba mu dama. Yanzu misali an ce mutum yana kaza, yana kana ƙauye, aka ce maka yadda mota yake yawo akan kwalta, to kaga ai kana da sauran gane ya mota yake yawo akan ya mota yake yawo akan kwalta, kana da buƙatar sanin wannan. To kaga dole ne da su Ibn Nafis da su ne za su ta ƙoƙari su gani yaya jinin ma yake yawo a jikin mutum.
Haka dai. To malam, wannan fage na misalai da ka ɗauko na san yana da yawa, kuma alhamdulillahi wannan usulub naku da kuke ɗauka na karkato da hankulan 'ya'yan musulmai don a nusar da su cewa ashe abin da ya danganci musulunci shi ke riƙe da duk wannan wayewar. Muna fata a ce dukkan sauran malamai masu da'awa, ba MSS kaɗai ba, wanda da ainihin ragamar kula da ainihin 'ya'yan musulmi ko amana take hannunsu, za su dinga ɗaukan wannan uslub, domin lalle hanya ce insha Allahu cikin sauƙin fahimtar da ainihin ɗan musulmi. To abin da zan ɗan tambaya kuma yanzu, kasancewa ɗazu cikin bayananka tun daga farko ka faɗa mana ita wannan ƙungiya taku ta MSS, ma'ana ƙungiyar take kula da ainihin sha'anin 'ya'yan musulmai a makarantunmu, a ƙungiya ce wacce take ita kusan akwai kowace aƙida ma a ciki, haka ne ko? Cikin ainihin malumman da suke wannan da'awa din, ba ka ganin kuma ba mamaki ta wani ɓangaren za a iya samun barazanar ainihin gurɓatar aƙidar 'ya'yan musulmi? Ga shi dai yaro din ya fahimci eh lalle ilimin nan na musulunci ne. Na fahimce ku abin da mutane masu ijtihadi a wannan zamanin ke Islamization of knowledge, ma'ana shi ilimi din asalinsa daga ainihin musulunci ne, don haka a musuluntar da shi, shi kansa ilimin wanda zai karantar da ainihin lissafi ya nuna ma mutane cikin lissafinsa Akwai Allah a ciki.
Eh, a ce algebra ne, algebra.
To sai Abin da ya
Jabir bin Haiwan, shi Jabir ne fara fitar da algebra da sauransu.
abin da ya Danganci kisa na ce faken yana da yawa, in za mu shiga wancan nasan akwai misalan da za a kawo da yawa.
Kusan ma ai Inda muka ɗauko misalan da akan zuciya kusan ka katse mu ne.
Yawwa, ai kuma ai ba na so ka je din ne malam, shi sa na katse ka, dan saboda time akwai da nake so na je.
Ba mu
So nake ainihin abin da ya danganci a maka wannan tambayar dan ka fahimtar da musamman al'umma masu sauraro da muke tare suke ganin mu, a san inda gyaran yake, don aƙida ita ce babban al'amari. Duk wani abin da ka zana ɗin nan, idan ba aƙida wacce take ainihin salimiya, to duk wani al'amari sai ga musuluncin ma ana yin shi a zahiri, amma kuma an yi rubutacce ne a wajen Allah ba karɓaɓɓe ba. Allah ya sauka. To me za ka ce barazanar da ainihin tunda kuke gwagwarmaya da yaran nan?
Amin, amin, amin.
Ina fata ka fahimce ni, malam.
Eh, mun fahimci.
Yawwa.
Fahimce ka.
Barazan da kake ganin cewa wasu aƙido wanda suke gurɓatattu za su iya shigan kuma ɗan musulmi, kana ganin cewa watakila kai uba kana da awar kai Ahlus sunna ne, ka tura ɗanka makaranta, kana yayinka, sai can ya zo maka da wata aƙida bambara kwai wacce take ainihin kayi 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 a yi ta fama da yaro. Ba ku fuskantar wannan barazana?
A mukan mata mata tanadi.
To fa bismillah Wala to.
Tun kan ta zo. In ban manta ba, na taɓa baka wani labari. Ta ce maka na ware wani kuɗi na tashi. Muna ƙoƙari duk wani malamin da muka je a Najeriya mu ɗan bibiyan kaset nashi, mu ji aƙidun shi, mu ji manufofinsa, mu ji inda zai tafi, domin ita MSS ɗin akwai tsare-tsare da muke da shi a da'awa committee, under da'awa committee. Kaga duk wata 3 za mu rubuta da'i waɗanda za su yi da'awa ɗin, mu tace su, sai a watsa su a makarantu, kowa ba shi makaranta wanda zai yi wata 3 yana riƙe da shi, zai dinga zuwa kowane sati. To za mu rubuta syllabus, sai da wannan jadwali da za a yi wanda zai ɗauki time na wata 3 yana da doka guda uku, wato wurin rubuta shi. Na ɗaya akwai social event, sannan akwai historical event. History wanda ya shafi addinin musulunci na da da wanda kuma yanzu ake cikinsa. Watakila akwai Valentine. To lokacin da zaka rubuta na wata 3, idan ya shigo lokacin Valentine, to zaka sa shi a topic. Yana ko tafi tsaran da ake a wata kaza ko rana kaza, yana da ranan shi.
To ga wanda malam, wannan kalmomin da ka faɗe su cikin turanci kuma muna cikin harshen Hausa ne, abin da ya danganci ya za ka fassara mana su don mai fahimta, mai saurare ya ƙara.
To sukan ce ranar soyayya ko kuma to sai gama wani rana ne wanda ake ce an halatta ƙarya, an halatta wayewa, yara suna yi. To kamun a ce satin nan zai shigo, to satin da zai gabata.
Ta ƙarshen wancan ba April da April Fool ba ko?
April Fool shine ranar ƙarya, Valentine ranar soyayya ko? To wannan ranakun, kamar a ce yau a satin can zai zo, to a satin ne zuwa topic din zai shigo, saboda a tinkari yaro da shi kamun nan lokacin shi. Ka san wa'azi idan yana da dumi-dumin shi ko ya kan yi aiki kamun ya sace. To wannan akan lura da wannan tsari. Sannan idan ya zo date na a ko hijira, to sai a sa topic akan hijira na Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine abun da shafi tarihi na zamanin da. To sannan akwai abun da syllabus na yara da ake karantar da su a makaranta saboda ya taimaki yaro a WAEC da sauransu, abun da ya shafi addini. To shi ma za a zo a zauna a zakuro syllabus na makaranta, sai a cire wasu topics din su ma sai a shigar, ana shigarwa a kowane sati. To wannan shine doka uku da muke amfani da shi wajen tsara wannan jadawali din na shi topics din. To idan aka tsara irin waɗannan topics din, to idan aka raba wa malamai, shi za su watsu da sai ka tura supervisors, su kuma su bi su. Sai ka nemo wasu mutane kuma da muka tsara, muna kiran su fada'i, sun yadda ko shi kwankwasa musu ƙofa su fito. Saboda haka na farko mu tura malami, na biyu supervisor zai ce, na uku patron in ba kowa za ka yi za ka ɗauki matsayin mai wa'azi na makaranta. In ya gagara duka ba kowa, sai a buga mana waya, mu kuma sai mu nemo su fada'in mu tura. Ya yadda ko shi kwankwasa masa ƙofa sai a tura. In ya gagara shi baya zo, sai mu je da kanmu. To sai kuma irin symposium da ake a shekara, shi ma a da'awa kwamiti ana da tace malami, aka turo malam wane ne zai wa'azi. To shikenan sai a kawo mana, sai mu duba wannan malamin ya dace. Sannan topic da yaran suke so ya tantance zamanin ko yanayin da ake ciki yanzu. Yanzu misali ana cikin lokacin hukuma na wani abu ko wani abu da zai shafi hukuma, to sai topic din sa zai shafi hukuma, za mu ce babu. Ka gane wannan?
Lalle. To malam.
Saboda haka wannan tsari da muke da shi, to a cikin wannan tsari akwai hanya ɗaya da muke tinkarar miyagun aƙidu ba tare da kafurta ba. Wasu aƙidu in ka duba Ba sai ka yi magana kansu ba, sai a sa topic kawai, "Quran the source of knowledge", Ƙur'ani maɓuɓɓugan ilimi.
Na'am na'am
Ƙur'ani maɓuɓɓugan ilimi. To baka da bukatan ka zo ka ce wa yaro an haramta mishi boko. A'a, bokon da kanta daga Ƙur'ani ta fito.
Haka dai.
Ta samu asalinta da wayewanta da komai. To kaga wannan an kashe wancan matsala din.
Na'am. To malam, Barin katse ka anan, kasancewa za mu je hutun rabin lokaci.
Ko irin darajojin sahabbai.
Yanzu dai mun tsaya a ne Qur'ani maɓuɓɓugan ilimi. Insha Allahu za mu ci gaba ɗora kan wannan wuri. Jama'a masu sauraro, kuna tare da Ustaz Musa Abdullahi Butu, ɗaya daga cikin masu da'awa wanda yake shi ya riƙe matsayi ne ma na ainihin sakatare na Yola Area Council na Muslim Student Society a Yola da ke nan Najeriya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allahu za mu dawo dan mu ci gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.